Dan su kam sun fi son zubewar cikin akan haihuwarsa. Ina amfanin haihuwa da irin su Rabi irin jaraba, irin da homma babu. Ihu kawai Rabi ke tsalawa, Muntari kuma bai daina jibgarta ba. Har sai da mahaifinsa Malam Muhammad ya zo ya yi masa magana sannan ya tsagaita yana ta famar huci kamar kububuwa. Yayin da Rabi ta yi ligib, muryar ta ma da ƙyar take fitar da sautin kukan. Malam Muhammad ya dubi Muntari cikin borin kunya kamar bai ji duk abin da ya faru ba ya ce, "Wannan wani irin hauka da shirme ne, Muntari? Ya ina ganin ka da hankali zaka koma zautacce? Me ta yi maka zaka kama ta da duka irin haka bayan cikin da ke jikinta?" Kafin ya ba da amsa Inna Ma'u ta yi tsagal ta ce, "Gaskiya ce ta yi halinta, dama 'yan magana na cewa gaskiya dokin ƙarfe, kuma rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, ramin kura kuma ƙurarre ne." Maimakon ya nuna ya fahimta sai ya doje ya ce, "Ban gane ba, me Rabin take masa ne?" Inna Ma'u ta ci gaba da faɗin, "Karuwa fa ce ya auro bai sani ba." Wani dogon salati Malam Muhammad ya ja tare da cewa, "Lamari bai yi kyau ba, kuma iyayenta sun zama munafukai tunda suka iya yi mana wannan cin mutuncin. Ina amfanin baɗi ba rai, yanzu wa gari ya waya. Shi yasa tun farko na nuna wa Muntari ya yi haƙuri da auren yaran maraya, amma ya kafe kai da fata lallai sai ya aura. To yanzu ga sharrin da aka ƙulla masa." Rabi ta ɗago kai duk da yanayin jigatuwar da take ciki da kuma hawayen da ke kwaranyar mata. Hakan bai sanya ta yi matuƙar mamakin jin kalaman da suka fito daga bakin dattijon ba. Ta yi tunanin a matsayinsa na babban mutum kuma namiji mai dogon tsinkaye, zai bi abin a hankali cikin halin dattako da ilimi. Amma sai ta samu akasin haka, sam ba ta da bakin magana, ba kuma don babu abin da za ta tofa ɗin ba. Haka kawai ta ji ba za ta iya musayar magana da su ba. Haka suka sanya ta a gaba cakai cakai cakai, kowanne da nasa tambihin. A nan ne ma take samun labarin irin dukan da su Rabi Mudura suka yi wa su Rashida. A wani fannin hakan ya yi mata daɗi sosai, ko ba komai Rabi Madura ta fanshe mata dukan da Muntari ya yi mata, duk da dai ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Sai da suka kammala ƙasƙancinsu sannan Muntari ya ce, "Ni fa baba ba zan kuma zama da ita ba, sakinta kawai zan yi." Da buɗar bakin Malam Muhammad sai cewa ya ba. "Ban ga laifinka ba don ka sake ta, yaudara ai ba ta da daɗi, amma ka jinkirta, ai shi karen bana maganin zomon bana ne. Idan suna taƙamar sun raina wayonmu don muna mutanen karkara, shi yasa suka ƙunso mana mugun iri suka kawo mana, to mu kuma za mu nuna musu namu wayon. Ba mu iya sakin aure haka siddan ba, ba kotu ba ko kulliya ce ma ga dai datse igiyoyin da suke hannunmu. Ka same ni rumfa anjima ka ji yadda za a yi." Muryar Rabi a sanyaye ta ce, "Baba don Allah." Ya auna mata harara, ya ɗora da cewa, "Ba na buƙatar jin komai daga bakinki azzaluma. Idan ma son kashe min ɗa kike ta Allah ba taki ba." Yana ƙarashe faɗar haka ya sa kai ya fice. Inna Usha ta dubi Rabi ta ce, "Kunya dai an ji ta idan an san ta." Rashida ma ta tofa, kwarkwasa kamar hawainiya ko talo-talo. Muntari ya ɗora shi ma. "Ga kyan ɗan maciji kuma ba?" Ya ja dogon tsaki ya bar gurin. Da ɗaiɗai mutanen gurin suka dinga darewa, sai da ya kasance Rabi ce ƙwal aka bari a gurin. Ta rarrafa cikin mutuwar jiki da kuma hawayen da ke ta faman jeren giya a idanuwanta ta shige ɗaki. A tsakar ɗakin ta zube banda kuka babu abin da take yi. Allah sarki rayuwa kenan. Wai yau Rabi Katsina ce a wannan matsayin. Lallai nasara mai jan kunne. Bai yi mata adalci ba da ya samar da abin da ya gurɓata mata rayuwa, har ga shi ta zama kaza da hatsi. A hankali Rabi ta sanya hannu ta goge hawayenta, amma zuciyar ta ƙi yi mata daɗi. Ta riga ta sallama duk irin yadda ta so daurewa zaman aurenta da Muntari a wannan ƙauyen. Ba za ta iya ba. Dole ta nema wa kanta mafita. Don ta yi karuwanci sai ya zama illar da za a tozarta ta irin haka. Magaji ya zo zai dame ta da surutu da tambayar abin da aka yi mata, don lokacin da aka yi badaƙalar sun tafi Islamiyya. Duk yadda take son yaran da tausayinsu, amma a wannan karon gaba ɗaya ta ji sun fice mata a rai. Ta yi banza da shi, yayin da shi kuma ya ci gaba da damunta. Daga ƙarshe har sai da ta kai da ta daka masa tsawa. Magaji ya yi saurin barin ɗakin cike da tunanin me ya ɓata wa antinsa rai har take yi masa wannan korar, abin da bata taɓa yi ba. A ranar sam Muntari bai shigo ɗakin ta ba, ta yi matuƙar mamakin inda ya kwana, tunda ta san ɗaki ɗaya ne a sashen su, na su Magaji ƙarami ne, su ɗin ma idan da hali ya ci a ce an sauya musu wani don ya yi musu kaɗan. Juyi kawai take a kan gadonta.
Bacci ya ƙi zuwar mata. Tunani kala daban-daban sai zuwa yake a zuciyarta. Ta yi tunanin kawai idan gari ya waye ta bar gidan, sai kuma ta tuna idan ma ta tafi ba tsira ta yi ba, tunda akwai igiyar aurensa a kanta. Zai iya ƙyale ta ta yi ta zama a gida ba tare da ta san matsayinta a zaman gidan ba. Idan kuma ta zauna ba ta san irin cin kashin da za a yi mata a gidan nan ba. Tabbas laifinta ne da na mahaifanta da suka ɓoye wa Muntari halin da ta taɓa samun kanta a ciki. Wataƙila da sun sanar da shi gaskiya da hakan ba ta faru ba. A wannan ɓangaren ba ta ga laifinsa ba. Illa iyaka yadda suka biyo wa abin ne ya sa ta ɗauke su gidadawa. Da a ce Rabin da ake rayuwa ne shekarun baya, ko cewa aka yi su yi mata abin da suka yi mata ba za su fara ba. To amma yanzu sun samu Rabin da ke bin tafarkin addinin Musulunci, wadda take fatan samun kyakkyawan sakamako a gobe ƙiyama. Ba don haka ba da sun sha mamaki. Gari na wayewa sai ga Muntari ya shigo ɗakin yana yi mata duban ƙasƙanci ya ce, "Da fatan kin yi ƙoƙarin shanye ɗaci da ɓaurin maganganun da kin riga kin san da samun muhallinsu tun kafin tabbatuwar zaman mu a inuwa ɗaya." Ta ɗago kai a karo na biyu ta dube shi. Babu abin da ta gano a cikin ƙwayoyin idanuwan nasa illa tsabar rashin mutunci da rashin tausayawa. Saboda haka sai bata iya cewa da shi komai ba. Ta mayar da ƙwayar idon ta ƙasa. Shi kuma ya ci gaba da cewa cikin kakkausan lafazi, "Wane matsayi kike tunanin zan ajiye ki lokacin da na gano cewar ke tsohuwar karuwa ce mai neman nakasa min rayuwa da gubar baƙin ciki? Ko zuciyarki na miki hasashen zama na jin daɗi da tausayawa?" Ya girgiza kai yana cije leɓe, alamun zuciyarsa na cike da takaici. Sannan ya ci gaba da cewa, "Babu matsayin da ya fi dacewa da ke wanda ya wuce baƙar munafuka, azzaluma mara adalci. Wallahi Rabi na raina wayanki ke da mahaifanki da har kuke duban mutumin karkara a matsayin mara 'yancin kai. Ban sani ba ko kuna duban zamanku a maraya zai rufe min idanu na kasa zartar da hukunci a lokacin da aka zalunce ni. Ki sani idan ma baki sani ba, mutumin karkara na da tsayayyar aƙida da ƙin ɗaukar raini da kuma zartar da bahagon hukunci a duk lokacin da aka ɓata masa rai. Tun jiya na so datse baƙar igiyar da ta shata layin zamana da ke a muhalli ɗaya, amma mahaifina ya hana, to ba zan ƙi bin umarninsa ba, sai dai ki sani ba zan taɓa dubar ki a matsayin mace ta gari mai ƙololuwar matsayin daraja a gare ni ba. Hasali ma tun daga jiya kawowa yanzu babu wadda na tsana na gani kamar ki. Rabi na tsane ki tsana mai muni, tsanar da ban." Ɗacin kalaman nasa sun yi wa ƙwaƙwalwarta nauyin da ta kasa jure sauraron su, har sai da ta yunƙura da nata tambihin, duk da kuwa tana da masaniyar ba wata rawar gani kalaman nasa za su taka a wannan bigire ba. Ya kamata ka tsaya da munanan kalamanka a gare ni. Idan har ka tsane ni saboda abin da kake zargin na aikata maka, sai ka ɗau matakin rabuwa da ni, tunda baka da muradin zama da ni a rayuwarka. Cikin wani irin duba na raini da ƙasƙanci ya ce, "Wato ma zargi nake ba tabbaci gare ni ba ko? Wato kina tunanin ba zan iya ɗaukar mataki ba? Ba sai kin yi garaje ba, zan ɗauki mataki amma ba na saki ba. Dan ni ba munafiki ba ne kamar iyayenki." Zumbur ta miƙe tsaye idanuwanta akan fuskarsa ta ce, "Kar ka ɗauki cin zarafin iyayena sassauƙan hukuncin da za ka yi min na jure shi ba. Domin ba zan taɓa saurara wa cin zarafin iyayena ba, kamar yadda ban ci zarafin naka iyayen ba. Ga haƙƙoƙin da suka tauye min na sarakuwarsu ba a can baya." Shi ma ya miƙe tsaye yana faɗin, "Awo, yanzu na gane manufarki. Wato kina nufin na zama makaho a inda nake gani, na zama kurma a inda ya dace. Na mai da raddi. To bismillah, idan har kina ganin mahaifana daidai suke da naki, ki yi musu abin da kike ganin fansa ne ga wanda na yi miki." Ba tare da ta dubi inda yake ba ta ce, "Ko mahaifana ba su jera sahun kafaɗa da naka mahaifan a daraja ga idanuwanka ba, na tabbata idan sun kasance masu tsoron Allah da taƙawa a zukatansu za su je ga mahaliccinmu." Ya ce, "Iye, wato kina nufin mahaifana jahilai ne?" Bata ce masa komai ba, kawai sai ji ta yi ya danƙo ta tare da wanka mata zazzafan mari a kuncinta. Tsananin zafi da raɗaɗi suka ɗimauta ta. Kafin ta shanye marin ya angiza ta akan gado yana hutu tamkar kububuwa. Ya ce, "Jiya kin kwatanta kiran mahaifana jahilai na hukunta ki. Ashe hakan bai isa izina a gare ki ki kiyaye gaba ba? To yau an gama, gobe ma kya ƙara." Ya shiga wurga idanuwansa inda zai ga abin bugu.
Can ya fito wajen ɗakin ya zari iccen geza ya dawo yana huci da nufin dukanta. Tana ganin shigowarsa da iccen gezar ta tabbatar dukanta yake son yi, wanda ta tabbata muddin ya buge ta da gezar idan bata yi ɓarin cikin da ke tare da ita ba saboda ƙwarinsa na watanni 6, to ba shakka abin da ke cikin nata zai samu lahani idan ma bai mutu a ciki ba. Saboda haka da sauri ta isa gare shi lokacin da ya ɗaga iccen domin kwaɗa mata, ta yi hanzarin damƙewa tare da ƙanƙantar da idanu. Tsoron da take ji nasa ya kau a lokaci guda. Muryar tana fitar da aman ɓacin rai ta ce, "Ban zamo mace baiwa ba da namiji zai sayar da darajarta ba, har ya sa tsumagiya ya buge ni. Idan kun saba dukan matanku har kuna ganin hakan shine ƙololuwar hukuncin da za ku yanke musu, to ni bana daga cikin irin wannan matan da za su jure wannan hukuncin. Kar ka ɗauka haƙurin da nake baka gazawa ce gare ni da zan kasa gane haƙƙina da kake ƙoƙarin tauye min. Jiya ka dake ni na ƙyale ka, ƙoƙarin yi maka biyayya, to yau ba zan bari ka dake ni ba. Me kake taƙama da shi? Aure? Auren da baka cika sharuɗɗansa ba har za ka yi tutiya da shi? Ko ka manta ni ce nan na yafe maka sadaki?" Cikin zafin zuciya ya ce, "Yanzu na gane abin da kuke tutiya da shi. Wato kun ƙi karɓar sadakina saboda kun san rufa-rufar da kuka shirya min na ƙunso min fanko kuka kawo min. To na gode wa Allah da ba gazawa ce ta hana ni biyan sadakin ba, bare a dubi tabbatuwar auren nawa ƙila waƙala." Ta yi murmushin takaici tukunna ta ce, "Abubuwa nawa ka gaza a gare su? Ko don ka ci moriyar ganga kake neman ka yada koranta?" Bai ba ta amsa ba sai ƙoƙarin ƙwatar iccen gezar da yake a hannunta yake. Ita ko idanu sun raina fata don ta tabbatar muddin ya samu nasarar ƙwatar iccen kashinta ya bushe. Saboda haka yana kokawar ƙwatar iccen ita kuma tana ƙoƙarin jansa har suka kai bakin ƙofar ɗakin. Ta sakar masa tare da zurawa a guje zuwa sashin su Inna Ma'u. Bai yi yunƙurin bin ta can ba, ta shiga sashin tana haki. Inna Ma'u ta auna mata wani mugun kallo. "Lafiya za ki shigo min ɗaki a birkice ba ko sallama?" Sai a lokacin idanuwanta suka samu damar zubar da ƙwallar da suka daɗe da taruwa a cikinsu. Muryarta a raunane ta durƙushe a gaban Inna Ma'u tana faɗin, "Don Allah ki ceci rayuwata Inna, ki sa Muntari ya sake ni. Ba zan iya ci gaba da zaman gidan nan ba." Inna Ma'u ta ja dogon tsaki ta ce, "Ai ko hakan da kika yi ya ƙara tabbatar mana da ke ɗin tsohuwar kilaki ce. Yaushe mace a karkarar nan komai tsaurin idonta ta iya dubar surukarta ta roƙi ɗanta ya sake ta? To sha kuruminki, domin sakinki abu ne mai sauƙi. Insha Allah ruwan gidan nan ba za ki ƙara sha ba bare kwana a cikinsa. Me ake da aure irin naki na munafunci da cutarwa? Muntarin na nan?" Da sauri ta ce i, ba tare da ta nuna damuwarta da maganganun da Inna Ma'un ta yaɓa mata ba. Inna Ma'u ta ce da ita, "To taso mu je, daga yau zaman aurenki ya ƙare, sai abu wani sarkin." Duk da maganganun Inna Ma'un cizon zuciyarta, sai ta ƙi mai da kai bare su dame ta. Buri da fatanta a ce auren ya ƙare. Saboda haka zungui-zungui ta bi bayan Inna Ma'u zuwa ɗakinta. Sun tarar da Muntari a zaune a kan gado ya haɗa kai da gwiwa, yana jin motsin shigowarsu ya ɗago kai da sauri. A zatonsa Rabin ce ta dawo ita kaɗai. Sai ya soma tozali da Inna Ma'u. Kafin ya yi magana ta riga shi da cewa, "Muntari, yau idan ni na ɗau cikinka wata 9 har na haife ka na shayar da kai, na sha wahalar rainonka zuwa yanzu da ka mallaki hankalinka, to ina so ka saki wannan tsohuwar karuwar. Domin ba na buƙatar ganinta, ba na buƙatar ta ƙara shan ruwa a gidan nan. Wannan shi ne kaɗai abin farin cikin da za ka yi min. Idan kuwa ka kasa bin umarnina ka ƙi sakinta ba zan yafe maka ba har abada." Shiru Muntari ya yi yana jinjina umarnin da mahaifiyarsa ta bashi, duk da a karon kansa yana buƙatar hakan, to amma ya zai yi da umarnin nasa mahaifin da ya hane shi sakin Rabin ya ce ya hukunta ta ta hanyar hana ta haƙƙinta na shimfiɗa. "Baka ji abin da na faɗa ba?" In ji Inna Ma'u ta faɗa a hasale. Ya sake yin shiru kamar bai ji ta ba. Tsagal Rabi ta ce, "Don Allah ka sake ni ko ka bi umarnin mahaifiyarka." Inna Ma'u ta gaji da takaicin Rabi ta kai hannu ta kwaɗe mata baki. "Yarinya ko kaɗan baki da kunya. Ke za ki ce a sake ki, o ni Ma'u yau na ga ta kaina kura a bakin zaki." Ta mai da dubanta ga Muntari ta ci gaba da cewa, "Ka sake ta na ce kafin na tsine maka albarka." Babu yadda ya iya, umarnin uwa ya fi na uba.
Don haka ya ce, "Rabi, na sake ki saki ɗaya." Duk da kalmar da take muradi kenan, sai da zuciyarta ta girgiza. Wani irin rikitaccen kuka ya ƙwace mata. Inna Ma'u ta kafe ta da ido tana faɗin, "Ashe har za ki yi takaicin sakin da ya yi miki?" Cikin ƙoƙarin shanye kukanta ta ce, "Ba ina kukan sakin da Muntari ya yi min ba ne. Ina kukan abin da ke cikina ne da bai yi dace da samun managarcin uba ba." Inna Ma'u ta ja tsaki ta ce, "Har kura ce take ce da kare maye, ke ba a yi kuka da samun tsatso ta jikinki ba sai ke ce za ki yi? To ki sani ba ma buƙatar bara gurbin da za ki haifa. Idan kin so ki riƙe abinki ko ki yar, tun da dama haka karuwai irin ki ke yi idan sun haifi 'ya'ya su yar. Idan kuma tsautsayi da ganganci ya sa kika kawo mana abin da kika haifa, ina mai yi miki albishir, maraya wanda iyayensa suka rasu sai ya fi shi gata, dan ɗan tsakar gida zai zama." Muntari ya ce, "Don Allah inna ki yi shiru ki daina sa'insa da ita." Yana faɗar haka suka nufi ƙofa shi da Inna Ma'u, yayin da Rabi ta zauna ragwab a kan gado. A zahiri ta yi farin ciki da Muntari ya sake ta, sai dai me? Tana tunanin inda za ta samu kuɗin da za ta hau mota zuwa Kano. Ta sani idan har ta je Kano ko ba ta da kuɗin zuwa Katsina ba zai zamo mata abu mai wahala ba. Zuwa Kanon ne abu mai wahala a gare ta. Ita tunani ta inda za ta samu kuɗi ta rasa. Abu na farko da ya fara zuwar mata, ta ɗauki wani abu a ɗakinta ta siyar ta yi kuɗin motar zuwa Kano. Me za ta sayar? Wa zai saya? Ita ba mu'amala take da mutanen unguwar ba. Hasali ma bata taɓa shiga kowanne gida ba. Rashida ta faɗo mata a rai, ita ya dace ta tuntuɓa ko za ta sayi risho da tukunyarta, tunda ta lura babu abin da ya tsone wa Rashida idanu kamar risho da tukunyarta. Tana da yaƙinin Rashida ba za ta taɓa ba ta aron kuɗi ba, amma wataƙila idan ta yi mata tallar rishon za ta saya. Wannan ita ce kawai hanyar da take ganin za ta samu kuɗin da za ta hau mota zuwa birnin Kano. Da ƙarfin gwiwarta ta miƙe ta nufi ɗakin Rashida, ta tarar da ita zaune tana gasa raunukan da ke jikinta da ruwan zafi. Rashida ta ɗago kai ta dube ta a wulaƙance ta ce, "Yau dai gari ya waye, duhun da ke gidan nan ya yaye." Murmushin takaici Rabi ta yi sannan ta nemi guri ta zauna ta ce, "Ba wannan ya kawo ni gare ki ba, na zo ne na yi miki talla ko za ki sayi tukwane da rishona, don na ga kamar kina da buƙatar su, kuma hakan ya halatta a addinance. Idan mutum zai sayar da wani abu nasa ya fara tuntuɓar maƙocinsa ko yana da buƙatarsa." Rashida ta kwaɓa fuska ta ce, "Allahu akbar akaramakallahu, haƙiƙa kin yi gaskiya. Lokacin da muna yara wani malaminmu ya sanar da mu hakan. Wataƙila ke tsintar dami a akala kika yi, kika yi wa nafsin a zamanki inda kike rainawa. Sai dai duk da ina da buƙata da kuma halin saye ba zan saya ba, domin na san kina son sayarwa ne don ki yi kuɗin mota zuwa garinku bayan sakin aurenki da Muntari ya yi. Na san zuwa yanzu kin san me ake nufi da kishin sauri. Idan kin fahimta shi ne miki duk ina baƙin ciki da duk abu na ci gaba da zai same ki." Rabi da ta gama ƙuluwa ta ce, "Ko da a ce ban san kishin sauri ba, zuwa na gidan nan ya sa na san shi, domin ba ki yi yadda ba zan fahimce shi da sauri ba." Ta yunƙura tana faɗin, "Idan taƙamar mutum ƙulla sharri shi zai dama, don alhaki kwikwiyo ne mai shi yakan bi." Rashida ta yi dariya mai tula takaici ta ce, "Ba don ciwon da ke jikina ba wallahi yau da sai na baki tsarabar dukan tsiya." Rabi ta yi murmushi ta ce, "Ai ko da lafiyar taki ma bana tunanin za ki iya ɗibar wani abu a gare ni. Idan kina jayayya ai zan dawo kwasar kayana. Lokacin kin wartsake sai ki gwada ki gani." Ta ƙarashe maganar tare da jan wani dogon tsaki. Ta sa kai ta fice daga ɗakin. Mace banda duhun jahilci babu abin da ke ɗawainiya da kwanyarta. Ta koma ɗakinta ta yi zugum tana tunanin mafita a gare ta. Ko dai ta taka a ƙafafuwanta ta je birnin Kudu ta roƙi alfarma ga direbobi su taimaka su kai ta Kano a kyauta, sai kuma wata zuciyar ta hane ta yin hakan don gudun tozarci. A rayuwarta ko idan akwai abin da ta tsana bai wuce a tozarta ta akan abin da ta san tafi ƙarfinsa ba. Tana zaune Magaji ya shigo ya ce, "Anti wai ki zo ga kawu Hafizu ya zo za ku unguwa." Wani sanyin daɗi ya mamaye zuciyarta don ta samu tabbacin hanyar da za ta sada ta da birnin Katsina. Ta miƙe ta zura hijabinta sannan ta fito soron gidan, ta tarar da Hafizu yana latsa-latsan waya fuskarsa a ɗaure. Ta gaishe shi ya amsa mata a ciki-ciki ya ce, "Ki je ki ɗauko kayan da za ki iya ɗauka za mu tafi Katsina." Bata masa masa ba ko tambayar ba a ta koma cikin gida ta shirya kayan sawarta da duk wani abu da za ta buƙata a cikin jakarta. Bata shiga sashin su Inna Ma'u ba don ta gama cika da takaicinsu.
Kai tsaye ta nufo soron gidan. Bata tarar da Hafiza a soron ba sai a waje har ya shiga cikin motar da ya zo da ita. Ta buɗe gidan baya ta sanya jakarta, sannan ta dawo ɗayan ɓangaren gidan gaba ta zauna. Ya soma tafiya da su ba tare da ya tanka mata ba. Ita ma bata ce masa komai ba sai da suka kai Birnin Kudu. Sannan ya rage sautin rediyon motar ya juyo a kaikaice ya dube ta yana faɗin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.